Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Faransa da ƙawayenta za su janye sojojinsu daga Mali bayan shafe kusan shekara 10 suna yaƙi da mayaƙan jihadi. BBC ta bankaɗo yadda wata al'ada ta hannu a cikin aikata laifi da kuma ƙin amsa laifin ta ɓoye gaskiyar girman cin zarafi na lalata da malaman coci ke yi a ƙasar Italiya. Faransa da ƙawayenta sun amince da sanya janye sojojinsu daga Mali a cikin tsanaki, inda suka kwashe kusan shekaru 10 suna yaƙi da mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi. A wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ƙawayen na Turai da kuma Kanada sun ce sojojin da ke mulkin Malin ba sa haɗin kan da ya dace a can. Amma suka ce za su ci gaba da jibge sojojinsu tare da Nijar, wacce ta amince ta karɓi dakarun ƙasashen Turan. Sojojin Faransa kusan 5,000 ne aka jibge a yankin Sahel domin murƙushe masu tayar da ƙayar baya. Kuma kusan sojoji 2,400 daga cikinsu an jibge su ne a wasu sansanoni uku a arewacin Mali. Za dai a janye sojojin ne a cikin watanni 4 zuwa 6, kuma shugaba Macron na Faransa ya kuma yi alkawarin baiwa rundunar MINUSMA goyon baya, wacce ke aikin kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Malin. Ga kuma abin da yake cewa.
La France et ses partenaires engagés dans des missions de lutte contre le terrorisme, à savoir les États participants
Faransa da ƙawayenta da ke yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin rundunar tsaro ta Takuba sun yanke hukuncin janye sojojinsu daga Mali. Wannan mataki zai sa a rufe sansanoninmu da ke Gosi da Menaka da kuma Gawo. Za mu janye sojojin namu ne cikin tsanaki, tare da haɗin gwiwar sojojin Mali da dakarun kiyaye zaman lafiya na MINUSMA. A tsawon wannan lokaci za mu ci gaba da kawo goyon baya ga rundunar MINUSMA.
Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce ya fahimci wannan shawara, amma ya jaddada cewa ta'addanci a yankin Sahel ɗin ba matsala ba ce kawai da ta shafi Afirka. Shi ma shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya ce dukkanin ƙasashe a yammacin Afirka na fuskantar rashin tsaro, kuma ya ce akwai buƙatar a samar da wata gamayya domin magance wannan barazana. To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar Tarayyar Turai da ta shugabannin ƙasashen Afirka na yin wani taron kwanaki 2 a birnin Brussels domin sake farfado da alakar su da kuma alkawarin zuba jari a nahiyar Afirka. Taron kolin wani yunkuri ne na inganta dangantakar su bayan rashin jituwar da aka samu game da allurar rigakafin corona da kuma juyin mulkin da aka yi ta yi a nahiyar a baya-bayan nan. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware dala biliyan 170 domin zuba jari a ayyukan kiwon lafiya da kuma harkar ilimi. 'Yan awaren da ke samun goyon bayan Ukraine da Rasha a yankin Donbass sun zargi junansu da yin harbe-harbe a gabashin Ukraine. Sojojin Ukraine ɗin sun musanta ƙaddamar da wani hari, kuma suka ce sojojin da ke samun goyon bayan Rasha sun yi wa wani lugudan, wato ƙauye lugudan wuta. Saba yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin dai abu ne da aka saba gani, kuma akwai damuwar idan lamarin ya ta'azzara yaƙi ka iya barkewa. Zabtarewar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa a garin wato Petropolis na ƙasar Brazil sun yi sanadiyar mutuwar mutum kusan 100. Mutane da dama kuma sun rasa mahallansu. Guguwar ta zubar da ruwan saman da yawansa ya kai na kusan wata guda a cikin sa'o'i. Lamarin da ya janyo ƙasa danne gidaje da ambaliya a tituna da kuma yin awon gaba da ƙanana da kuma manyan motoci. Ɗaruruwan sojoji da masu kashe gobara na laliban waɗanda suke da sauran numfashi. Mata da kuma 'yan mata 13 ne suka mutu a arewacin India bayan sun fada cikin wata rijiya a lokacin wani bikin aure. Wato murfin rijiyar ne da suke zaune a kai ya rufta da su a lokacin da suke al'ada wata al'ada ta auren a wani ƙauye a jihar Uttar Pradesh. Ana kuma yi wa wasu uku maganin raunukan da suka samu. Prime Minister Narendra Modi ya bayyana mutuwar tasu a matsayin wani abu mai sosa zuciya. BBC ta bankaɗo yadda wata al'ada ta hannu a cikin aikata laifi da kuma ƙin amsa laifin ta ɓoye gaskiyar girman cin zarafi na lalata da malaman coci ke yi a ƙasar Italiya.
Duk da cewa ita ke da mafi yawan malaman coci fiye da kowace ƙasa da kuma kasancewar cibiyar ɗariƙar Katolika ke kusa da ita, Italiya ba ta tattara laifukan da aka aikata ba a rubuce. Kiraye-kirayen dai na karuwa na cewa ta bi sauran ƙasar Faransa, wacce a bara ta gano laifuka fiye da 200,000 da aka aikata a ƙasar tun shekarar 1950. Ga dai Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton wakilinmu Mark Lowen.
Cikin inuwar fadar Vatican akwai wasu munanan sirrika da ita kanta Italiya ta lulluɓe. Ana tunanin cin zarafin da malaman coci ke yi wa yara ƙanana ta hanyar lalata ya yi yawa, amma babu bayanai. Kasancewar akasarin malaman coci na kowace ƙasa da mazaunin cocin Katolika na tsakiyar babban birnin, Italiya ta gaza fuskantar laifukanta.
So che mi devo dedicare a loro, perciò.
Mutane da yawa da suka tsira sun yi gum da bakinsu, amma mutum ɗaya wanda za mu kira shi da Mario ya amince ya yi magana a karan farko. Ya ce limamin cocinsu Gianni Bicchiaris, wanda aka sha zargi da aikata fyaɗe, ya yi ta lalata da shi tsawon shekaru 16 tun yana ɗan shekara 8.
Questi abusi.
Lokacin da nake ƙarami, irin wannan cin zarafi ya faru da ni a wani ɗakin taro da ke cocin, a ɗakin taron da ke cocin.
Ovviamente mi veniva detto che era un
Ya ce min sirri ne tsakaninsa da ni da kuma Yesu Almasihu. Amma wannan tsagwaron cin zarafi ne ta hanyar lalata.
Lokacin da Mario ya nemi a yi adalci, Bishop Ambrogio Spreafico ya bijiro da wata doka ta cocin Roman Katolika ko kuma shari'a a gaban coci bisa ka'idojin fadar Vatican. Mun samu hukuncin, kuma yayin da Bicchiaris ya musanta wasu bayanan, ya amince da yin lalatar. Shari'ar ta yarda da laifin da ya amsa, har ma ya biya Mario dala 127,000 a matsayin diya, amma ba a kore shi ba kamar yadda Mario ya nema. A maimakon haka an haramta masa yin duk wata mu'amalar aiki da ƙananan yara har tsawon rayuwarsa. Lokacin da aka shigar da karar Mario gaban kotun Italiya, an tsaida lokacin sauraron shari'a ko wata doka ta iyakance lokacin sauraron kara, ma'ana ba a samu Bicchiaris da laifi ba. Hakan ya nuna tafiyar hawainiya a shari'ar da ke nuna gazawa idan mutanen da suka tsira. Watakila akwai dubbai a nan bisa abubuwan da ƙasashe da suka yi bincike suka gano. Fadar Vatican har yanzu tana iko da wasu sassan Italiya, tana ci gaba da wata al'adar yin shiru. Mun bibiyi Gianni Bicchiaris, mutumin da ya ci zarafin Mario, kuma mun tambaye shi ko ya dace ya ci gaba da kasancewa limamin coci.
Akwai takardu da dama na shari'a da suka yanke hukunci. Ina kira gare ku ku karanta su.
Na nuna masa hukuncin da ke hannunmu da wasu hotunansa cikin jama'a a wani taro tare da ƙananan yara a wajen.
Waɗannan mutane ne gama gari, ba wai ƙananan yara ba.
Sai kai tsaye na tambaye shi, kai mai lalata da ƙananan yara ne?
Abin da kuke faɗa kenan, na gode da aikinku.
Abin da wanda ka yi lalata da shi ya ce na ƙara faɗa. A bincikenmu mun je har wajen Bishop. Na tambaye shi me yasa aka ƙi korar Gianni Bicchiaris?
An saurari wanda aka ci zarafi, an tura duk wasu bayanai ga jami'an fadar Vatican, kuma su ne suka yanke hukunci, ba wai ɓangaren da ke ƙarƙashin kulawar faso na wani bishop a coci ba.
Amma kasancewar ya san abin da ya yi, ba rashin sanin ya kamata ba ne kin bayar da shawara ga fadar Vatican ta kore shi?
Amsa aikata laifi ga wanda ake tuhuma na iya dogara akan dalilai daban-daban, za su iya kasancewa akwai bambanci da bambancin lokaci.
Tsare-tsaren shari'a da fassarar hukunce-hukunce sun ɗauki matsayin tabbatar da gaskiya, yayin da waɗanda suka tsira daga lalata ke dakon Italiya ta yi zuzzurfan bincike ta kuma gyara.
To a gasar Europa League kuwa da ake a daren yau, Rangers ta lallasa Borussia Dortmund da ci 4-2. A sauran wasannin da aka kammala, an tashi 1-1 a wasan da ake tsakanin Barcelona da Napoli. Sai kuma kulob ɗin Sheriff wato Tiraspol da ya doke Sporting Braga da ci 2-0. Yanzu haka kuma ana karawa ne tsakanin Atalanta da kuma Olympiacos, kuma yanzu haka dan babu ci tsakaninsu. To an gano wani ɗan ƙanƙanin kwaɗo da ya tafiyar mil 500 daga ƙasar Ivory Coast zuwa Birtaniya a cikin wata ayaba a wata makarantar firamare. Girman kwaɗon da ya bai wuce farcen ɗan yatsa ba, kuma a yanzu yana ƙarƙashin kulawa ta musamman. An yaba wa jami'an makarantar firamaren da suka ba shi kulawa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.